Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Na kama matata tana cin amanata da ita da ɗan uwana. Babbar magana. A karo na biyu an yi hira da Adam A. Zango a gidan rediyo, kamar yadda a yanzu haka ya ƙara tona asiri a karo na biyu a dangane da abubuwan da suke faruwa da shi da rayuwarsa. Haka zalika kuma ya bayyana dalilin da ya sa ya fito yake bayyana abubuwan da yake zuciyarsa, domin kuwa idan ba haka ba zai iya mutuwa idan bai bayyana abubuwan da suke zuciyarsa ba, domin damuwa ta mai yawa. Haka zalika Adam A. Zango ya bayyana cewa Rarara ya cuci rayuwarsa. Haka zalika kuma ya bayyana irin maƙudan kuɗaɗen da Rarara ya amfani da shi ya samu da kuma kuɗin da ya cinye mai. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken bidiyon da za mu saka muku a dangane da lamarin Adam A. Zangon. Haka zalika kuma Adam A. Zango ya fito ya ja hankalin masu kafa hoton Ali Nuhu da kuma Abdul Amart Mai Kwashewa suna zagin su a dangane da damuwarsa. Ya bayyana cewa su daina kafa hotunan waɗannan mutanen domin sun mai rana a rayuwa. Kamar yadda a yanzu haka ga cikakken bidiyon, ka saurara ka ji abin da Adam A. Zango ya bayyana kafin mu saka muku hirar da aka yi da shi. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Akwai mutanen da na ji ana kiran sunansu a cikin waɗanda nake complain a kansu, amma ba na jin daɗi da ake saka sunansu a ciki, saboda su waɗannan mutanen rayuwa ce muka yi wanda kuma muka taimaki juna, ko in ce na taimake su suka taimake ni. Matsala kawai muka samu a hanya na tafiya, wanda gobe ma za mu iya samu mu daidaita, jibi ma mu samu mu daidaita. So ba a ɗaukan wannan abin a matsayin wani a ce wani ko butulu ne ko wani abu, no, ba sa ciki. Waɗannan mutane kuma su ne Ali Nuhu. Duk abin da ya faru tsakanina da shi, ni ne ƙarami, so ku ɗauka cewa laifina ne. So ba na son da ana kiran sunan shi ko an kafa hoton shi a riƙa faɗan abubuwan da ba su dace ba. Na mai biyayya a baya, kuma har yanzu na yi masa biyayya, kuma zan ci gaba da yi masa bi iznillahi ta'ala. Sai kuma Abdul Ahmad. Abdul Ahmad, duk hayaniyan da muka yi wannan yana iya faruwa a hanya, saboda tunda nake da shi ba mu taɓa samun matsala ba sai a wannan lokacin siyasa da ya jawo, kuma ya wuce. Abdul yana ɗaya daga cikin wanda ya iya tunawa da ni a lokacin da nake cikin wani yanayi a wannan lokacin. Dan Abdul har mota ya kawo min har gida, har gida ya kawo min mota. So kun ga babu abin da zan ce masa sai dai in ce Allah ya saka masa da alkhairi. So kuma me na yi masa a baya, ni ma na kyautatawa, ni ma ko so ɗaya ne dai ya yi min, kuma ba na ɗaukan abin a matsayin kawai ba komai ba. Sai Murtala Buloko, shi ma ba na so in ji ana zagin shi, saboda ya yi min abubuwa da dama na alkhairi. Har yanzu abubuwan da yake na zagi na da kuma me yake yi, har yanzu ban ɗora alkhairin da ya min akan, ban ɗora alkhairin da ya min akan sharrin da ya min ba. Dan Buloko, lokacin da nake cikin wannan yanayin, Buloko motarsa ya sayar ya kawo min kuɗin na yi amfani da shi. Motarsa ya sayar ya kawo min kuɗin na yi amfani da shi. So ni ina da kallon duk mutumin da ya taimake ni, wanda ya bani miliyan 1 yau, zan gode masa, zan girmama shi. Idan wani ban miliyan 100 gobe, ba shi zai sa in ki girmama wanda ya ban miliyan 1 nan ba. Akwai ire-iren su waɗanda suka yi min irin waɗannan abubuwan. Wasu ba na kuɗi ba ne, wasu na shawarwari ne, ba su gudu ba su tafi sun banni ba. Dan za mu haɗu time to time. Amma yawancin waɗanda wato suke iya bani shawara, kusan ce sababbin abokai ne da na haɗu da su, da kuma wasu waɗanda suke wajen masana'antar. Amma waɗannan mutanen dai da na lissafa, da Allah a daina saka kafa hotonsu ana faɗan abubuwan da ba su dace ba. Ba na jin daɗi sosai, ban jin daɗi. Kuma masoyana da suke taya ni da addu'a da shawarwari da Abubuwan da ya kamata, har ga Allah ina matuƙar godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya bani ikon faranta muku. Amma fa ba shi zai hana gobe in sake muku kuskure ba. Amma sai ana yi ana yafewa, ana kuma jan hankali waɗanda suka girme mu, malamanmu, shugabanninmu sun fi mu experience. Musamman 'yan siyasa suna ta bani shawarwari, saboda kun san harkar tamu bambancin da siyasa, su kawai zaɓen su ake yi a dangwala wanda ya fi wani jama'a a ci. Mu kuma namu kawai Allah ne yake zaɓen ka, ba wani ne ya ce maka a zaɓuwa ne ba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda Adam A. Zango ya bayyana a dangane da lamarin zage-zage da ake fitowa a yi wa Ali Nuhu da Abdul Amart Mai Kwashewa a dangane da rigimar da take tsakaninsa da 'yan masana'antar. Inda a yanzu haka ya bayyana cewa baya jin daɗin abin da yake faruwa, kada wanda ya sake fitowa ya zage su, domin shi su jigon rayuwarsa ne, haka zalika sun mai abin da ba zai taɓa mantawa da shi a rayuwarsa ba. Inda a yanzu haka a yau kuma aka tattauna da Adam A. Zango a dangane da matsalar da ta shafi rayuwarsa a gidan rediyo, kamar yadda ya bayyana wani sirri a gidan rediyon, wanda a yanzu haka ya kamata ku tsaya ku saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, domin za ku ji shi ma abin da Adam A. Zangon ya bayyana a dangane da lamarin rayuwarsa. Ga bidiyon ka kalla tun daga farko har ƙarshe.
To abin da nake so ɗan kallo ko kuma masu sauraro su gane, dama can Adam Zango ba mai kuɗi ba ne.
Amma ka lissafa ka sayo mutane da yawa motoci in sa kwanaki har an ɗauki nan wasu yara na karatu da sauransu.
Na'am.
A ce mara kuɗi Zai yi alkhairi.
zai yi wannan?
Ai abin sirri ne.
To a buɗe mana shi mu gani.
Akwai abin da ba zai yi a buɗe shi ba. Amma personally ni ka ce min mai kuɗi, a ni ba mai kuɗi ba ne.
Duk abin ce ba za ka ba mu ba?
Ba laƙa.
Ka gane?
Ko wurin
Ka gane ni, wato ni a magana ta gaskiya shine ba mutum ba ne mai son tara kuɗi. Wataƙila da ina tarawa su taru. Shine ake cewa masu rariyar hannu ne ko me ake cewa? Duk abin da na samu zan yi amfani da su a wannan lokacin, ko kaina ko a cikin 'yan uwana ko 'ya'yana ko a cikin yarana ko wanda ma bani da alaƙa da su.
yaranka,
Duk sanda na samu kuɗi ni ma ban sani ba. Wani lokaci kuma in na yi na gama sai in dawo ina da na sani. Saboda zan ni da kaina zan ta ƙirƙira, baka tambaye ni ba ma zan ce maka wani ba na kawo nan banka.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji irin abin da Adam A. Zango ya bayyana a dangane da rayuwarsa. Haka zalika mutane da yawa sun fito suna sha'awar rayuwar Adam A. Zango yake yadda yake gudanar da ita. To mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.